Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tana albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da "Mu koma ga Allah". Hakika wajibi gare mu a matsayinmu na musulmi duka mu koma ga Allah tabaraka ta'ala, mu rinka mai da al'amuranmu zuwa gare shi, sannan kuma in mun mishi laifi mu tuba. Idan mun mishi laifi mu tuba, kuma Allah tabaraka ta'ala bai gajiya da wanda ke tuba zuwa gare shi. Bal Allah tabaraka ta'ala yana murna ga wanda yake, yana murna da wanda yake tuba zuwa gare shi, yake ya yadda cewa yayi laifi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mishi. A shirin da ya gabata mun yi magana ko mun fara magana akan wato sayyidul istighfar, cewa akwai istighfari da ya kamata matsayinka na musulmi ka lazimce su. Na farko wanda na kawo kala uku ne. Misali, astaghfirullah ko astaghfirullah al'azim, wannan babu laifi. Amma wanda ya fi shi cika, wanda za ka haɗa da tauhidi, wato abin da nake nufi ka yi tawassuli da tauhidin Allah tabaraka ta'ala, sannan kuma ka nemi ya karɓi tuban ka ya gafarta maka, shine kamar ka ce astaghfirullah al'azima alladhi la ilaha illa hu alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Wannan ya fi cika a cikin istighfari da ake yi. Astaghfirullah al'azim, ina neman Allah tabaraka ta'ala al'azim mai girma ya gafarta mun. Shine alladhi la ilaha illahu. Ka kayi tawassuli da tauhidin Allah cewa shine abin bauta wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Duk abin da za ka yi, duk addu'ar da za ka yi, ka sa tauhidi a ciki, kai tawassuli ma Allah tabaraka ta'ala da tauhidinsa, to hakika Allah tabaraka ta'ala zai karɓa. Kuma ka ƙara tawassuli da wa'insu sunayen shi guda biyu wanda suna cikin wato na gaba-gaba a cikin sufofin rububiyar Allah tabaraka ta'ala, shine hayatullah da kuma qayyumiyyatihi, wato kasancewa Allah tabaraka ta'ala shi rayayye ne, kuma rayuwar shi bata da farko, kuma rayuwar shi bata da ƙarshe, sa'annan kuma rayuwar shi baya mantuwa, sa'annan kuma tawaya bata ratsa, bata gitta rayuwarsa, tawaya kamar bacci ko gyangyaɗi. Ka yi tawassuli da wannan sifa ta Allah tabaraka ta'ala, rayuwa cikakkiyar rayuwa, alqayyum wanda yake tsaye tutur wurin biyan bukatan bayinsa da kula da rayuwar bayinsa. Ka yi tawassuli, an ce tsaye ba ina nufin yana tsaye, a'a, wato tutur yana nan bai gushe ba, yana biyan bukatun bayinsa kuma yana kula da su, yana kula da maslahohinsu da abubuwan da za su amfani rayuwarsu. Ka yi tawassuli da rayuwar Allah da qayyumiyatihi ala khalqihi, sannan kuma ka ce kana tuba zuwa gare shi. Wannan yana cikin manya-manyan wato lafazza na istighfari wanda Allah tabaraka ta'ala yake so. Kamar yadda na faɗi, duk wata addu'a da kake nema a wurin Allah, idan kai tawassuli da tauhidi, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin mathalan, kai tawassuli da tauhidi, Ubangiji tabaraka ta'ala zai karɓi addu'anka kuma zai saurare ka idan ka yi kira shi. Sai kuma muka zo muka yi magana akan sayyidul istighfar. A zaman da ya gabata na kawo sayyidul istighfar, amma ban buɗe ma'anarsa ba, sai lokaci ya ƙure sai muka dakata. Sayyidul istighfar, Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya sanya mishi wannan sunan, wato a cikin istighfari shine a gaba gaba. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne ubangijina, kuma kai kake kula da rayuwata, kuma kai kake rainona. Shine ma'anan rabbi. La ilaha illa anta, kaga tauhidi. Bayan ka yi tawassuli da rububiyar Allah kuma sai ka ƙara da tauhidi, la ilaha illa ant, babu abin bauta bisa cancanta sai kai. Khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne. Idan mace ce sai ki ce wa ana amatuka, ni baiwanka ce mace. Wa ana ala ahdika, kuma kullum ina nan a bisa alkawarin da muka yi ni da kai cewa zan bautata maka, ba zan haɗa ka da wani ba. Wa wa'adika mastata'at, kuma ina nan na riƙe alkawarin da muka yi da kai gwargwadon iko na, gwargwadon iyawata. Abu ulaka bi ni'matika alai, Allah, na yarda kuma na aminta kayi mun ni'ima da yawa, ni'imomi da yawa, kuma na aminta na yarda kayi mun ni'ima. Wa abu'u bi dhanbi, kuma Allah, na yarda na yi zunubi. Wannan ma na cikin sabubban karɓan addu'a, shine mutum ya yi itirafi, ya yarda Allah tabaraka ta'ala ya mishi ni'ima, kuma ya yi itirafi cewa ya yi laifi, a Allah ya fi mishi. Kaga bayan ka sa tauhidin Allah tabaraka ta'ala, kuma sai ka ƙara da wato itiraf bidhanb, wato ka aminta cewa ka yi, ba wanda ke inkari ce bai yi ba. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, su cewa Allah wai sun rantse da Allah tabaraka ta'ala wai ba su shirka ba. A'a, shi mai tauhidi in yayi yana aminta cewa yana aminta yana wato yana aminta cewa yayi, Allah ya yafe mishi. Kuma itiraf, Allah yana son itiraf, ka yadda cewa kayi amma kana neman gafara, sai Allah ya gafarta maka. Wa abu bi dhanbi faghfirli, ya Allah, na yadda kai mun, na yi zunubi, to saboda haka, saboda zunubi na ka gafarta mu. Fa inna la yaghfiru dhunuba illa ant, Allah, babu mai gafarta zunubai sai kai. Wannan ke nuna wato falalan wannan addu'a ta istighfari. Sa'an nan a matsayinka na bawan Allah tabaraka ta'ala, wajibi ne a gare ka ka yawaita istighfari, ka yawaita neman Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka. Kar ka ce to yaushe ma ne zunubin balle yin istighfari. To sai in tambaye ka, ba ka lura cewa duk bayan wa'insu aikace-aikace na ibada Allah tabaraka ta'ala yana shar'anta mana istighfari? Kana idar da sallah, sallah fa ka yi, abin da za ka fara sai ka ce astaghfirullah, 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 ka nemi gafaran Ubangiji. Allah tabaraka ta'ala ya ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum aw ashad dhikra. Idan kun gama aikin haji ku ambaci Allah, cikin ambatan Allah akwai istighfari, ka roki Allah ya gafarta maka, ya yafe maka. Me yasa? Saboda istighfari na da wato fannoni daban-daban, ko na da dalilai daban-daban. Zai iya wa kayi laifi, in kayi laifi ka nemi tuba, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka, ka yi istighfari, Allah ya yafe maka in kayi laifi. Idan ba ka yi laifi ba, ai akwai wajibai da aka wajabta maka. Shin ka yi su daidai yadda aka ce ka yi, kuma ka cika su yadda aka ce ka cika? Shi yasa kamar yadda na gabatar, shi yasa ma dalilin da yasa da ka gama ayyukan alkhairi ake son ka cike da istighfari. Daga cikin istighfarin da ake son ka cike da shi da duk wani aikin alkhairi akwai subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani aiki Annabi alaihi salatu wasalam yana cika shi da wannan subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika, kana tsarkake Allah tabaraka ta'ala kuma kana ƙara gode mishi da yabon shi. Ashhadu an la ilaha illa anta, na wato shaida babu mabuta cancanta sai kai, ka kai tawassuli da tauhidi. Astaghfiruka wa atubu ilaik, kuma ina neman gafaranka kuma ina tuba zuwa gare ka. Ana son duk aikin da ka gama, karatu ka gama, ko me ka gama, sallah ka gama, duk abin da ka gama in zaka tashi ka cike shi da wannan kamar yadda ya zo a hadisi, sai ya zama ka cike shi da istighfari. Me yasa? Kamar yadda na gabatar a baya, zai iya yiwuwa an wato abin da aka wajabta maka na aiki baka cika shi yadda Allah yake son ka yi ba, baka kawo shi yadda ake son ka yi ba, baka ba shi haƙƙin shi yadda ake so ba. Idan ka yi istighfari sai Allah ya tausaya maka, sai ya cika maka daga falalansa da rahamarsa. Rabbuna jalla fi ula. Idan ka riya cewa kai kayi ka cika gaba ɗaya, shin ni'imomi da Allah ya maka ka gode kuma ka kai matuƙa wurin godiya? Kuma Allah tabaraka ta'ala ya nemi mu gode masa akan ni'imomin da ya mana. Anish kulli wali walidayk, Allah ya ce ka gode min, ka gode wa iyayenka. Ka yi hakan? In baka yi ba to ka hada da istighfari, sai Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka, ya yafe maka. Saboda ka yan uwana masu albarka, istighfari an shar'anta mana shi wato ko idan mun yi zunubi, ko idan mun gama aiki na alkhairi, ko kuma idan ba mu cika wani abu da Allah ya sa ya ce mu cika ba, ko mu gode mishi wato yadda ya ce mu gode mishi ba, ya maka ido.
Ka gode wa Allah kan idon da ya maka? Ka bi Allah da idon ya maka baki daidai lokacin da wai su ba sa gani, ya maka baki kana iya magana. Shin ka gode wa Allah akan ni'ima na harshe da ya maka? Ka san cewa a cikin bayi akwai wanda baya iya magana? Yi maka ni'ima ta lafiya, lafiyar kalau, ba sai ka sha magani kake iya miƙewa ba, ba sai an maka allura kake iya walwala ba. Duka ka gode wa Allah tabaraka ta'ala. Kana zuwa za ka samu bacci, kai baccinka cikin ido, baka da matsala. Ka gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya maka. Saboda haka kai a matsayinka na adam kana buƙatar istighfari a duk yanayin da ka shiga, ba wai sai ka yi zunubi ba. Na taɓa jin wani wai yana cewa su wai suna bin Allah bashi ne saboda ba sa zunubi, kuma kullum sai istighfari su dubu kuma baya zunubi. Wa ya ce mishi idan da gaske baka faɗin haka ma zunubi ne? Idan da gaske baka zunubi, shin ka bautata Allah yadda ce ka bautata mishi? Ka gode mishi yadda ya kamata ka gode mishi? Sa'annan istighfari na buɗe wa mutum duka ƙofofin da aka kulle, na sauƙaƙa wa mutum duk abubuwan da suke mishi wahala. Kuma istighfari na zama sanadiyyan yassarewar wato al'amura ko yassarewar alkhairi ga mutum duk inda ya sa gaba. Bal ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya yawaita istighfari, Ubangiji tabaraka ta'ala zai sauƙaƙe mishi ko kuma zai sanya mishi a kowace damuwa da baƙin ciki da ƙaƙanikayi, zai ba shi mafita. Sa'annan kuma zai kwarge mishi baƙin ciki, zai sauƙaƙa mishi abin da ya yi mishi wahala. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah tabaraka ta'ala zai azurta shi ta inda baya tsammani baya zato. Saboda haka a matsayinka na bawa, wajibi ne gare ka ka ba istighfari wato muhimmanci ƙwarai da gaske da tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu tuba, yana son masu neman tsarkaka daga dukan zunubai da kuma abubuwan da ba su dace ba. Yan uwana masu albarka, tuba na da falala a wurin Allah da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala a farko ya yi umarni duk mu tuba zuwa gare shi, ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ce wa tubu ilallahi jami'an, ku ya ku mummunai, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, kowa ya tuba ya nemi Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mishi. Kuma baka sani ba ka yi daidai ko baka yi daidai ba, ka yi zunubi, kuma wannan harshen shi kan shi baka sani ba ka ambaci Allah yadda ya kamata ka ambace shi ko. Saboda haka a matsayinka na musulmi, ko ba ka jin cewa kana laifi, ka yawaita tuba zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, zai karɓi tubanka. Saboda haka yan uwana, Allah tabaraka ta'ala ya yi mana umarni mu tuba zuwa gare shi gaba ɗayan mu, ya ku mummunai. Allah ce la'allakum tuflihun, idan kun tuba zuwa gare shi za ku rabauta. Allah tabaraka ta'ala wato zai ba ku mafita a rayuwarku. Sa'annan kuma Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawari cewa in kun tuba zai karɓi tubanku. Wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah tabaraka ta'ala shine yake karɓan tuba daga bayinsa. Idan bayan shi sun tuba, Allah tabaraka ta'ala yana karɓan tubansu. Wa yafu an sayyi'ati, sannan kuma yana yafe musu munanan aikace-aikace da suka aikata suka gabatar. Allah tabaraka ta'ala ya ce huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi. Allah tabaraka ta'ala shine yake karɓan tuba ga bayinsa. Kaga alƙawari yayi, kuma ka sani ko mutumin da ka sani ne mai mutunci a garinku yi alƙawari, ka san zai cika. Balle Rabbuna jalla fi ula da yi alƙawari in an tuba zai karɓi tuban mutum. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya karɓi tuban mu, ya yafe mana kurakuran mu da munanan ayyukan da muka yi, kuma ya sanya mu a cikin bayin shi na ƙwarai. Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرنو